Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 83. Bayan wani lokaci AJ ya miƙe yi mata sallama, Mami ta ce, "Allah ya huce gajiya." Kalisa ta tashi ita ma ta mata sallama. Yanda Mami ta ce mai AJ ita ma haka ta ce mata. Kalisa na biye da AJ. Kafin ya buɗe ƙofar fita daga falon, Jay ya riga sa buɗewa. AJ ya koma gefe ya ba sa hanya bayan sun haɗa ido. Jay ya shigo falon. Tunda Kalisa suka haɗa ido da Jay, ta sunkuyar da kanta ba tare ta kalle shi ba. Ya ce, "Evening, Halisa." Ka sa musu gaisuwan nasa ta har ya ƙarasa cikin falon. Mami dai tana kallon su. Tuni AJ ya fita daga falon, Kalisa na tafiya a hankali ta bi bayansa. Har ƙarfe 11 na dare, Kalisa na zaune a falo ita kaɗai. Dan tun bayan da suka dawo AJ ya shiga ɗakinsa bai fito ba har zuwa yanzu. Miƙewa ta nufi ɗakin, ta ɗan buɗe ƙofa a hankali tana leƙa ciki. Ta gansa kwance akan gado ya rufe har kansa. Ta fi minti 2 tana kallon sa kafin ta shiga cikin ɗakin. Ta ƙarasa kan gadon ta zauna a gefe. Kawai ta kai hannu ta sauke duvet ɗin tana kallon sa. Sosai ta ji jikinsa da zafi, duk da ba wai taɓa sa ta yi ba, amma tana iya jiwo hucin zafin jikinsa. Don duvet ɗin ma ya ɗau zafi. Lokaci ɗaya ya buɗe ido, kawai ta ga ya koma ɗayan ɓangaren ya sauka ƙasa, ya kwanta ya bin mata gadon. Dan ya yi tunanin kwanciya za ta yi. Ita dai tana ta zaune a gefen gadon, sai kuma ta tashi ta zaga ta inda ya kwanta. Ta duka kusa da shi tana kallon sa. Ya ƙara buɗe ido ya haɗe rai, da kyar ya ce, "Menene?" Zaunawa ta yi kusa da shi ta ce, "Baka da lafiya ne?" Murya ta cike da damuwa. Ya mayar da idonsa ya rufe, sai kuma ya juya mata baya. Ita dai tana ta zaune a wajen. Bayan wani lokaci ta ga ya sake tashi ya koma kan gadon, alama bai ji daɗin kwanciyar kafet ɗin ba. Ya ƙara rufe hakkansa da duvet. Ita dai kallonsa kawai take. Can ta tashi ta sake komawa gefensa ta zauna. Ta sauke bargon ta ce, "In kawo maka shayi?" Bai buɗe ido ba, a hankali ya ce, "Kina damuna fa." Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Tashi ta daga ƙarshe ta fita daga ɗakin. Ta tafi falo ta buɗe flask ɗin da aka kawo na ruwan zafi. Ta haɗa masa shayi. Ta sake komawa ɗakin. Ta tara har ya ƙara rufe kansa da bargo. Ta zauna a kusa da shi ta buɗe bargon tana kallon sa ta ce, "Ga shayin." Tashi daga yayi zaune ya amshi kwaf ɗin a hannunta. Tana kuma iya jin yadda hannunsa ma ya ɗauki ɗumi. Ya ɗan sarɓi shayin kawai ya ajiye kan bedside drawer ya koma ya kwanta. Ta sake ɗauko shayin tana kallon sa ta ce, "To ai baka sha ba." Bai ce mata komai ba kuma bai buɗe idonsa ba. Ta ce, "Kaji." A taƙaice ce, "Na sha." Sai kuma ya juya mata baya. Ta yi shiru tana kallon sa kafin ta ajiye shayin kan bedside drawer. Tana ta zaune kusa da shi har ƙarfe 1 na dare, ko baccin ma bata ji tana ji ba. Sai juye-juye yake yi, jikinsa yana ƙara zafi kowane minti. Da ya fara bacci yake farkawa saboda karkarwa kawai jikinsa yake. Sauka ta daga kan gadon ta fita daga ɗakin, tana tafiya a hankali ta bi falonsa. Ta kusa minti 2 a dogon corridor ɗin da zai fitar da kai daga part ɗinsa. Kamar mai tunani, can dai ta ci gaba da tafiya, tana tafiya a hankali. Kusan minti 5 ta iso bakin ƙofar, ta buɗe a hankali, ta ji a buɗe. Shiga cikin falon ta tana bin ko ina da kallo don wuta a kunne yake. Daga cikin bedroom ta ji an ce, "Waye?" Ta yi ƙarfin halin cewa, "Ni ce." Mami ta fito daga ɗakin da dan dama tana zaune ne akan dadduma da carbi a hannunta. Ta ƙaraso cikin falon tana kallon Kalisar da mamaki a fuskarta. Ta ce, "Lafiya?" Kalisar na wasa da yatsunta ta ce, "Dama ba shi da lafiya ne." Mami ta ce, "Junaid ɗin?" Kalisar ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "Me yasa, me yasa?" Kalisar ta sauke idanta ta ce, "Tun dai da muka dawo ne." Mami bata sake cewa komai ba, ta tafi ta ɗauki wayarta ta zauna akan kujera, sannan ta dialing number Ji. Su huɗu mami na kiran Ji no answer, kuma ta san baya saka wayarsa a silent, sai dai vibration. Ita dai Kalisar na tsaye a falon kanta a ƙasa, tana wasa da 'yan yatsunta. Mami ta ce, "Ki koma can ɓangaren, ina zuwa." Kalisa ta ce, "To." Juya ta nufi ƙofa, ta fita daga falon. Mami ta miƙe ta fita zuwa part ɗin Ji ta yi knocking. Ta kusa minti 5 bakin ƙofar tana knocking. Daga ƙarshe Ji ya buɗe yana gyara jallabiyar da ya saka. Yana kallon mami da mamaki ya ce, "Mami, lafiya?" Hadiya na tsaye daga bakin ƙofar bedroom ɗinsu, sanye da wasu shegun kayan bacci, fuskar ta a ɗaure. Ko kunyan mami ta ganta a haka ba ta yi, dan sarai ta san mami ce ke knocking ɗin ƙofa. Don ko da ta kira wayar Ji, dama wayar tana kusa da ita, vibration ɗin ya tashe ta daga bacci. Tana dubawa ta ga mami ke kiran, ta saka wayar a silent, ta kife a bedside drawer. Duk da mami ta hango Hadiya, amma sai dai kamar bata ganta ba, tana kallon Ji ta ce, "Ka je ɓangaren Junaid, ba shi da lafiya." Ji ya sauke idon sai shiru jin abin da mami ta ce. Cin ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ya aka kika sani?" "Matarsa ce ta zo ɓangare na yanzu take gaya min." Ji ya ce, "Sai dai a ba da pain reliever aka yi masa, saboda shine abin da ke akwai a daddaren nan. Zuwa gobe da safe sai likita ya duba sai ya bashi magani sosai." Mami ta ce, "Sai ya kai masa pain reliever ɗin ai." Tana kaiwa nan ta juya ta bakin ƙofar. Hadiya ta murguɗa baki ta juya ta koma cikin ɗaki. Kalisan na komawa ɓangaren AJ Ta shiga ɗakin, ta zauna a gefensa tana kallon sa, ta kai hannu goshinsa da ya ɗau zafi. Cire hannun ta a hankali tana kallon sa. Can ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta ɗebo ruwa a ƙaramin abu, ta saka tawul ta dawo ɗakin ta ajiye bowl ɗin a gefen gado. Cire duvet ɗin jikinsa ta yi, ya buɗe idonsa da hasin kaɗa yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Ke?" Bata ce masa komai ba, ta sauke idonta daga nasa. Ta fara cire masa button ɗin rigarsa, ya rage daga shi sai singlet, sannan ta ɗau tawul ɗin ta matse ruwan jiki, ta fara goge masa jikinsa da shi a hankali. Bai hana ta ba, saboda jikinsa babu ƙarfi. Ƙofar falon da ta ji alama an buɗe ya saka ta ajiye tawul ɗin hannunta. Sai kuma ta ji sallaman mami a falon. Ruba masa duvet ɗin ta yi a jikinsa, ta sauka daga kan gadon ta tafi ta buɗe ƙofar ɗakin tana amsa sallama. Mami ta ce, "Yana ciki?" Kalisa ta ce, "Eh, yana ciki." Mami ta shiga ɗakin da sallama, ta ƙarasa inda AJ ke kwance tana kallon sa. Hannu ta kai goshinsa, sai dai idonsa na limshe. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Allah ya sauƙi. Za a kawo masa magani yanzu." Kalisa ta ce, "To." Mami ta ce, "Sai ki dinga tofa masa addu'o'i kuma." Kalisa ta gyaɗa kai ta ce, "To, insha Allah." Juya mami ta fita daga ɗakin. Kalisa ta koma ta zauna kusa da AJ tana kallon sa. Ta ci gaba da goge masa jikinsa da tawul. Bayan fitan mami da minti 5, ta ji ana knocking ƙofar falo. Sauka ta daga kan gadon bayan ta ajiye ƙaramin tawul ɗin hannunta. Ta ja masa bargon a jikinsa, ta fita zuwa falon. Tana buɗe ƙofar suka haɗa ido da Jay da ke tsaye. Sauke idon da ta yi, ya miƙa mata magunguna biyu ya ce, "Guda biyu kowanne." Amsan maganin ta ba tare da ta ɗago kanta ba. Ya juya ya bar bakin ƙofar. Ta bisa da kallo sannan ta kulle ƙofar falon. Wani tea ɗin ta sake haɗa mai AJ kaɗan a cup. Ta ɗau bottle water sannan ta koma cikin ɗakin. Ta cire duvet ɗin jikinsa ta ce, "Ga maganin." Ya buɗe ido. Iya maganin ya sha kawai, ya ƙi shan shayin, ya koma ya kwanta. Har ƙarfe 3 Kalisa ko gyangyaɗi ba ta yi ba a kusa da shi. Addu'o'in da mami ta ce ta dinga tofa masa kawai take yi. In ta gaji ta huta sannan ta ci gaba. Da ya buɗe ido zai ganta kusa da shi a zaune. Duk motsinsa idon tana kai. Zuwa sannan zazzaɓin jikin nasa ya ɗan sauka ba kamar ɗazu ba, kuma ya daina karkarwar da yake yi. Bacci kawai yake yi. Kalisar bata san sanda bacci ɓarawo ya ɗauke ta ba. Ta kwantar da kanta a gefensa ta kwanta a kaikaice, shi kuma yana kwance a miƙe straight. A firgice ta farka wajen ƙarfe 5, ta juya kanta a hankali jin wani abu yana jan gashinta. Ganinsa ta ya bar position ɗin da kansa yake, ya dawo kusa da ita. Ya cusa kansa cikin dogon gashinta bayan hullarta ta fita. Haɗa ido suka yi, don ba bacci yake yi ba a lokacin. Ya murgina ya koma position ɗinsa. Ta miƙe zaune tana packing ɗin gashin nata da ribbon ɗinta da ya zame. Sauka ta ga yayi daga kan gadon ya shiga ban ɗaki. Bayan sallar asuba ko azkar AJ bai yi ba, ya koma ya kwanta saboda jikinsa babu ƙarfi. Ta yadda da nata azkar ɗin ta koma kusa da shi ta zauna tana kallon sa. Ta ce, "Ya jikin?" Ya ɗan kalle ta ya ce, "Waye ba shi da lafiya wai?" Ita dai kallon sa kawai take yi, can ta ce, "Ni." Ta ga ya limshe ido bai sake cewa komai ba. Bacci ne sake ɗauke sa a haka. Ita dai tana ta zaune ta ji ana knocking. Ta miƙe ta fita. Tana buɗe ƙofar ta ga a tsaye, ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau. Ya jikin nasa?" Ta gyaɗa kai still ba ta kallon sa ta ce, "Da sauƙi," sai kuma ta koma gefe dan bata san ko shigowa zai yi ba. Shiga falon yayi, ganin ya tsaya ta ce, "Yana ɗaki." Jay bai ce komai bai ƙarasa bedroom ɗin. Tsaye kawai kusa da gadon ganin bacci AJ yake. Bayan wasu 'yan mintuna ya juya ya fita daga ɗakin. Kalisan na tsaye inda ya bar ta Hassan nan ba tare da ya kalle ta bai ce, "Likita na hanya, zai zo ya duba sa." Ita dai Kalisar bata ce komai ba har ya fita. A hankali ta zauna a gefen kujera, tana ta zaune har likitan da ɗin ya ce yana hanya ya iso. Bayan tafiyar likitan, Kalisa ta zauna kusa da AJ, dan drip doctor ya saka masa yi masa allurai. Sallaman mami da ta ji a falo ya saka ta tashi daga kusa da shi. Ta tafi ta buɗe ƙofar ɗakin tana amsa sallamar ta. Mami na tsaye a falon ta ce, "Ya jikin nasa?" Kalisa ta duka nan ƙasan kafet ta gaishe ta, sannan ta ce, "Da sauƙi." Mami ta ce, "Har yanzu baccin yake?" Girgiza kai Kalisa ta ce, "A'a, ya tashi." Mami ta ce, "Okay." Ta ƙarasa cikin bedroom ɗin. Ita dai Kalisa bata miƙe daga inda take durƙushe ba. Mami ta ƙarasa har kusa da gadon ɗakin tana kallon AJ da ya miƙe zaune ganin ta. Ta ce, "Ya jikin?" Ya gaishe ta sannan ya ce, "Da sauƙi." Mami ta ce, "Allah ya sauƙi." Ya ce, "Amin." Bayan wasu ‘yan mintuna ta juya ta fita daga ɗakin. Ta koma falon tana kallon Khalisat. Ta ce, "Yaushe Jawad ya sa masa drip ɗin?" Khalisat ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba shi ya sa masa ba, wani dakta ne." Mami ta yi shiru bata ce komai ba. Can ta nufi ƙofa. Khalisat ta bi ta da kallo har ta fita daga falon. Sannan ta miƙe a hankali ta koma cikin bedroom ɗin. Jingina ta jikin gadon tana ta zaune har bacci ya ɗauke ta a haka. AJ ya juya yana kallon ta, sai kuma ya miƙe zaune, ya disconnecting ɗin drip ɗin hannunsa. Ya ɗau ya ajiye a kusa da ita. Da hannu ɗaya ya amfani ya kwantar da ita akan gadon.
Ta buɗe ido da sauri, sai kuma ta yi lamu kan fulan tana kallon sa. Ya mai da drip ɗin hannunsa. Lumshe ido ta yi, bacci ya ƙara ɗauke ta. Sai kusan ƙarfe 9 Khalisat ta farka, ta ji yana wanka a ban ɗaki. Ya cire drip ɗin da ko rabi bai kusa ba. Ta cire duvet ɗin da ya rufa mata, ta sauka daga kan gadon ta fara gyara babban ɗakin. AJ na fitowa daga bathroom, ko goge jikinsa bai yi ba. Daga ya kwanta akan gadon da ta gama gyarawa, ya rufe jikinsa da duvet. Ta ajiye turaren wutan hannunta, ta saka abuna ta koma kusa da shi tana kallon sa. Ta ce, "Me yasa za ka yi wanka yanzu?" Juyawa ta yi jin sallama a falo, sai kuma ta kalli AJ da yake ta karkarwa. Ta tashi da sauri ta tafi ta buɗe press ɗin kayansa. Ta ɗauko masa ɗaya daga cikin jallabiyoyin da ta gani a ciki. Ta dawo kusa da shi ta cire duvet ɗin jikinsa, ta miƙa masa jallabiyan. Sannan ta fita daga ɗakin jin wani sallama. Walid ta gani tsaye a falo, ta ji gabanta ya faɗi sosai. Ta ɗan koma baya ta sauke kanta ƙasa. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Ina kwana?" Shi dai kallonta kawai yake daga sama har ƙasa, da idanuwansa kamar wanda ya sha wani abu. Sai kuma ta ji ya ce, "Tare muke da mai martaba, ya zo duba jikin mijinki." Ta gyaɗa kai ba tare da ta ce komai ba. Walid ya ɗan yi murmushi yana kallon ta, ya juya ya fita daga falon. Ita kuma ta koma ɗaki tana kallon AJ da ya daure ya saka jallabiyarsa. Ta ce mai martaba ne zai shigo. Daga haka ta koma falo ta tsaya a gefe tana jiran shigowar sarki. Bayan kusan mintuna 3 sai gashi ya shigo. Bayan kusan mintuna 3 suka shigo falon da mai martaba da Walid, sai je da Muktar. Ta duka har ƙasa tana gaida mai martaba, ya amsa yana tambayar ta mai jiki. Kanta a ƙasa ta ce, "Da sauƙi ranka ya daɗe." Ita dai tana durƙushe a inda take har suka ƙarasa cikin bedroom ɗin. Throughout ranar haka Kalisa take zaune a gefen gado kusa da AJ, wanda baccinsa ya bar rashin baccin nasa yawa. Abinci kusan kala uku ta ɗiban masa a wanda aka kawo musu part ɗin, amma bai ci ko ɗaya ba, sai fruit kawai da ya sha. Da rana mami ta sake shigowa duba sa, ba ta yi minti 3 ba ta fita. Sai Muktar da shi ma ya shigo bayan la'asar, amma bata gaji ya dawo ɓangaren ba. Tun bayan da suka zo tare da mai martaba wajen ƙarfe 9. Ya kuma mana shigowa ɓangaren, ta tambayi Khalisat ya jikinsa. Khalisat sai ta ce mata da sauƙi. Wajen ƙarfe 6 ta sake shigowa, Khalisat ta fito falo tana kallon ta. Don wannan shine shigowar ta na kusan 10 kenan rana. Ya kuma ta zauna a ƙasa ta sunne kai da ladabi ta ce, "Allah ya taimake ki, har yanzu Yariman bacci yake yi?" Khalisat ta ce, "Eh, bacci yake." Ya kuma na ɗan kama kama ta ce, "Dama idan ba damuwa ina son wata 'yar magana da ke ne. Allah ya sa ba zai ɓata miki rai ba, kuma Allah ya sa ki fahimce ni ranki ya daɗe." Kalisa ta ce, "To, ina jin ki. Ki zauna kan kujera mana mama." Ya kuma ta girgiza kai da sauri ta ce, "A nan ma ya isa ranki ya daɗe. Ni dai fata na Allah ya sa ki fahimce ni. Dan a ɗarɗar nake son miki wannan maganar. Kuma ki dubi Allah maganar ta zama tsakaninmu. Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Ban san ko magana ta ta ƙarshe ta yi tsauri ba, Allah ya taimake ki." Kalisa ta zauna a gefen kujera tana kallon ta ce, "To, ina ji mama." Ya kuma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na gode Gimbiya. Ni dai kamar yadda na gaya miki kwanaki, ƙwarai a gidan nan na taso tun ina ƙarama. A lokacin mahaifiyata na da rai, tana matsayin jakadiyar marigayya mahaifiyar Yarima. Don haka ta ni mahaifiyarsa ta nuna min soyayya sosai. A magana ta gaskiya ranki shi daɗe, duk abin da yake faruwa a gidan nan kusan babu wanda ban sani ba. Na daɗe ina son sanin miki cewa ciwon nan da Yarima yake da zarar ya shigo gidan nan a gaskiya haddasa hannu. Ba ciwon tsakani da Allah ba ne, jifa ne. Tun wancan lokacin da aka kawo ki nake son yi miki maganar nan. Amma ina tsoron yadda zaki ɗau magana ta. To a taƙaice abin da nake son ce miki yanzu shine, a duk sanda ya dawo masarautar nan idan baya da lafiya, kai kuma da lafiyarsa, ni ke kawo masa abinci ko kuma na kawo masa kayan shayi da ruwan zafi. Kuma akasari ni ke haɗa masa abin shan, saboda yadda da ni da yayi. Ki gafarci ni ranke daɗe, ni dai a duk sanda bai da lafiya nakan zuba masa wannan a shayinsa. Ya kuma da magana ta fito da kullun magani tana nuna maka Khalisat. Amma fa a tsorace take tana kallon Khalisat da ke ta kallon kullun maganin. Sai kuma ta yi ƙasa da murya, ga tsoro kwance a fuskar ta ƙarara ta ce, "Wallahi ranke daɗe ba komai ba ne illa itatuwa na ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Kuma haɗi ne na musamman wallahi. Duk inda je garinmu nake amso masa wajen kakannina. Dan laƙani ne da kakanmu ya bar mana. To insha Allah Yarima na shan shayin nan kafin kwana 2 zaki ga ya miƙe kamar ba shi ba. Wani lokacin a ranar ma zaki ga alamar samun sauƙi tattare da shi. Bai taɓa sanin wannan abu da nake yi masa ba. Kin san ɗan boko ne. Ina fargaba yadda zai ɗauki lamarin duk sanda ya sani, shi ya saka nake kafa kafa ban taɓa gaya wa kowa wannan sirrin ba. To yanzu tun da ke ce matarsa, kin ga ke ce ke haɗa masa shayi ko wani abu da zai sha. Dan ba hurumi na ba ne hakan yanzu. Idan ma baki yadda ba yanzu nan sai in zuba a ruwa in sha. Wallahi bana nufin sa da komai sai alkhairi. Da mugun abu ne kin san ba zan zo in gaya miki ba. Kuma da hanyar da zan bi in zuba masa abinci, to sai na bi na zuba masa, babu kuma wanda zai sani." Khalisat dai sai kallon kullun maganin take yi babu ko kiftawa. Har cikin ranta kawai ta ji ta yarda da Yakumbo.
Can ta amshi maganin ta ce, "To, shikenan. Zan haɗa masa shayin da shi insha Allah, mama." Sosai farin cikin fuskar Yakumbo ya kasa ɓoyuwa. Ta ce, "Allah ya ƙara girma ranke daɗe. Tun jiya nake son yi miki magana, amma ina tsoron yadda zaki ɗauki maganar. Na fi shekara 3 ina mai Yarima haka. Duk ran da na tabbatar zan zuba masa maganin, sai in dafa shayin da kayan ƙamshi sosai, ta yadda ba zai ji ƙamshin maganin ba. Yarima zagaye yake cikin maƙiya da masada. Ba shi da wani masoyi da ya wuce mai martaba sai Jawad a gidan nan. Rayuwarsa na cikin mugun hatsari a gidan nan. Ba sai na buɗe baki na gaya miki wasu abubuwan ba. Da kanki duk zaki fahimta ɗaya bayan ɗaya." Khalisat dai ta soke idonta bata ce komai ba. Sallama aka yi a ƙofar falon. Khalisat ta maida maganin bayanta da sauri ta ɓoye. Ganin har za a buɗe ƙofar falon. Ya kuma ku sai zara ido take yi a ɗan tsoraci. Hajiya Aisha da Kilishi ne suka shigo falon, sai Hajiya Habiba. Suka dinga bin falon da kallo a wulakance. Ya kuma ko ta ɗaga hannu ɗaya sai jero musu kirarin ban girma take yi daga inda take zaune kanta a ƙasa. Kalisa ta gaishe su, babu wanda ya amsa mata cikin su. Suna tafiya cike da ƙasaita daga tara, suka nufi ɗakin Yarima. Suka shiga suka kullo ƙofar. Ya kuma ta kalli Khalisat da sauri ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ranke daɗe, ki dinga kulle ƙofar da mukulli, sai ki ce masa shi ya kulle kayansa, in dai ba idansa biyu ba. Shiga wasansa cikin ɗakin nan ba alkhairi ba ne wallahi, babu abin da ba za su iya yi ba. Yanzu dai ki dabara ki bi su ciki." Khalisat dai ta yi shiru, sai kuma ta gyaɗa kai ta ce, "To mama." Ya kuma ta miƙe still muryar ta can ƙasa ta ce, "Ki yi ƙoƙarin haɗa masa shayin yau da maganin, don Allah. Shi ya saka ma na taho da matacin da zaki tace shayin da shi in kin zuba." Daga haka ta yi Khalisat sallama cikin girmamawa ta fice daga falon. Khalisat sai kallon ƙofar ɗakin take yi, ganin har yanzu ba su fito ba. Kasa daurewa ta ta miƙe ta nufi cikin ɗakin, ta buɗe ta shiga. Duk ta same su a tsaye sun zagaye gadon suna kallon sa. Shi ko ya ki buɗe ido duk da shigowar su ɗakin. Sai da suka tashi daga baccin da yake, amma still yake kamar bacci yake. Duk suka juya suna kallon Khalisat da ta shigo. Da wani irin yanayi Kilishi ta ce, "Ko baki da hankali ne yarinyar nan? Muna ciki zaki shigo saboda rashin kunya? Ba a koya miki ladabi ba ne a gidanku? Ko mu ɗin sa'annin iyayenki ne?" Khalisat ta sunkuyar da kanta. Eje ya buɗe idonsa ya miƙe zaune, fuskarsa ɗaure, don ya dakatar da su daga yin wata maganar. Kilishi bata sake cewa komai ba ganin ya tashi zaune. Khalisat dai ta juya a hankali ta fita daga ɗakin. Hajiya Habiba na kallon Eje ta ce, "Sanni ya jikin?" A taƙaice ce, "Na ji sauƙi, alhamdulillah." Hajiya Aisha ta ce, "Allah ya sauƙi." Daga haka ta juya ta fice daga ɗakin. Hajiya Hibbu ta bi bayanta. Kilishi ma ta yi haka, duk suka koma falon. Hajiya Aisha na kallon Khalisat a dake ta ce, "Idan kika ce haka zaki zauna cikin mu, wallahi sai zaman gidan nan ya gagare ki. Wannan gidan sai ya zama tamkar jahannama a gare ki. Tunda na ga alamar ki mara tarbiyya ce, mara kunya, 'yar ƙananan mutane, baki san na gaba da ke ba. Ke har 'yar gidan uban wace ce ma tukunna kike neman goga kafaɗa da mu? Ko ƴaƴan mu hakki mata baki sake goga kafaɗa da su ba, balle mu. Amma mu zuba da ke a gidan nan." Hajiya Habiba ta ce, "Gaskiya sai an gyara mata zama yarinyar nan. Naga tana da rawar kai. Kin san ɗan talaka, sannan ga ta bazawara. Dan sabuwar amarya ba za ta taɓa wannan rashin da'a ba." Daga haka duk suka fita daga falon. Khalisat dai bata ɗago kanta ba, can ta miƙe a hankali za ta haɗa masa shayin da ya kuma ta ce ta haɗa masa. Khalisat na shiga ɗaki riƙe da kwaf ɗin shayin da ta haɗa. Ta tarar da AJ zaune da drip na biyu da ke hannunsa, ya kusa ƙarewa. Ta zauna a gefen gadon tana kallon sa ta ce, "Na haɗa maka shayi." Jinya ya shiru, ta san amsarsa ta gaba. Cewa zai yi ba zai sha ba. Hakan ya saka ta hau saman gadon ta zauna dab da shi. Ta ɗebi shayin a spoon ta haɗe rai ta kai masa baki tana kallon sa. Ta ce, "Sai ka shafa tunda na haɗu." Dariya ma ta basa, amma bai kau da kai gefe. "Ni na ce miki zan sha shayi?" Ta haɗe rai sosai ta ce, "Wallahi sai ka sha, ni ba zan zubar ba." Ya ɗan kalle ta ce, "To ke ki sha mana." Tura masa cokalin ta yi a baki, har shayin cikin cokalin sai da ya zuba masa a farar rigar jikinsa. Ya jawo tissue da ke bedside drawer da sauri yana goge gaban rigar. Ya cike? Ko sauraron sa bata yi ba, ta sake ɗiban wani za ta kai masa baki. Dariya ta basa sosai. Ganin kar ta je ta kwara masa shayin da ke tiriri a kwaf, ya saka ya amshi kwaf ɗin ya fara shan shayin. Ita dai tana zaune a kusa da shi tana kallon sa. Har ya sha rabi ya ajiye sauran, ta girgiza kai ta ce, "Ai shanyewa za ka yi wallahi." Nokin da ta je ya saka ta sauka daga kan gadon ta fita. Je ta gani da Hadiya a falon. Tun da wasu sai yanzu ta ga Hadiya. Suna haɗa ido Hadiya ta wani haɗe rai ta kau da kai tana taunar cingam. Je ya ce, "Bacci yake yi ne?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ɗakin ya nufa, Hadiya ta wani harare Kalisa ta bi bayansa tana makale da shi. Tunda AJ ya haɗa ido da Je, ya ɗau sauran shayin da ya ajiye yana sipping. Je da ya ɗan tsaya a nesa da gadon, bai dai ce komai ba. Sai Hadiya ce ta ce, "Sannu yaya, ya jikin?" AJ na shan shayin hannunsa ba tare da ya ɗago kansa bai ce, "Alhamdulillah."
Ta ce, "To, Allah ya sauƙi ya sa kafara ne." Ya ce, "Amin." Bayan minti 3 ya juya ya nufi ƙofa, ya fita daga ɗakin. Hadiya ta mai AJ sallama sannan ta bi bayansa. AJ ya ajiye kwaf ɗin hannunsa, har ya shanye shayin bai ma sani ba. Bayan shayi AJ ya shiga wanka. Kalisa ta fara gyara ɗakin, za ta kunna turaren wuta, duk da a gyare yake tsaf. Ta ji ana sallama a falon kuma mawa. Fita ta zuwa falon, gaban ta ya faɗi sosai ganin Walid a tsaye. Yana kallon ta yana bedroom ɗin AJ, yana leƙa ciki a hankali. Ganin babu kowa a ɗakin, sai ma ya ji kamar AJ yana cikin banɗaki. Sai dawo cikin falon ya nufe ta, yana kallon ta ya ce, "Ina mijin naki?" Kuma baya ta fara yi ta ki cewa komai, gabanta na faɗuwa, ganin irin kallon da yake mata. Kawai ta ga ya miƙa hannu zai riƙo ta. Tsabar tsoro, kuma zuciya ta dama shirye take da abin da zai iya faruwa. Kawai ta wani tura sa da ƙarfi, sai ka shirye gijib akan kujera. Shi kansa ya cika da mamaki saboda bai tsammanin hakan ba. Bai taɓa tunanin za ta tura sa ba har ya losing balance ya faɗi. Tuni Kalisa ta fice daga falon da sauri. Walid ya bi ta da kallo baki buɗe, ko motsa bai ba inda ya faɗi. Tana waige waige ta nufi faɗin Mami da sauranta. Mami na zaune a falo tare da mai taya ta aiki da ke mata kuɗin zogale a gabanta, don ta fi son a haɗa mata shi tana kallo. Ga zogalen ya ji uban tsire da kayan haɗi. Falon duk ya gauraye da ƙamshi. Da idan Mami ta bi Kalisar da ta sunkuyar da kanta, ta ƙaraso cikin falon ta zauna a ƙasa tana gaida mama. Mami ta amsa ta ce, "Jikin nasa ne har yanzu?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "A'a, da sauƙi, kawai zuwa ne." Mami bata sake ce mata komai ba. Ta mai da hankalinta kan abin da ake haɗa mata. Har mai aikin ta gama. Sannan Mami ta ɗau plate ta ɗiba zogalen, ta ɗora fork a gefen plate ɗin. Ta ce mai aikin miƙa mata. Mai aikin ta amsa ta miƙa wa Khalisat plate ɗin zogalen da ladabi. Khalisat ta amsa ta yi godiya. Mami ta ɗiba wani madaidaici a ƙaramin warmer ta ajiye. Sannan ta ɗiban mai aikin nata. Hadiya ce ta shigo falon. Tunda ta shigo take kallon Khalisat daga sama har ƙasa. Sai kuma ta nufi ɗakin Mami ba tare ta ce komai ba. Mami ta bi ta da kallo kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma dai ta ce, "Me za ki ɗauka?" Ko juyo Hadiya ba ta yi ba ta ce, "Saƙo aka aiko ni na ɗauka." Daga haka ta shige wata ɗakin Mami. Mami ta yi shiru, har sannan ba ta ɗauke idonta daga kan ƙofar ɗakin ba. Can sai ga Hadiya ta fito riƙe da wayar je da ke ɗakin. Mami ta ce, "Saboda za ki ɗauki waya shine za ki wuce min ɗaki babu magana babu komai, Hadiya? Duk yau mun haɗu da ke ne halan." Hadiya ta ƙi juyawa ta ce, "To ai shine da ya aike ni, ba wai kawai na shiga ɗakin ba ne haka." Tana faɗin haka ta fita daga falon. Mami dai bata ce komai ba. Ta mai da zogalanta da za ta ci gefe. Ta sallami mai aikinta. Mai aikin ta miƙe ta fita daga falon. Kalisa ta fara cin zogalanta tana kallon fim ɗin da ake yi a TV da ke falon. Bayan kusan minti 10 Mami ta ɗauki wayarta ta fara dialing number Ji. Amma da ya shiga sai a danna mata busy. Ta kira ya kusa sau biyar ana danna mata busy. Daga ƙarshe ta ajiye wayar kawai a gefenta. Bayan Kalisa ta gama cin zogalen, ta kalli Mami da ke zaune. Ita dai ba kallo take ba, amma idonta na kan TV. Kalisa ta miƙe ta ɗau wani plate da aka yi amfani da shi da babban cokali da bowl ɗin da aka haɗa zogale. Tana kallon Mami ta ce, "Ina kicin ɗin, Mami?" Mami ta nuna mata hanyar kicin ɗinta. Ta miƙe ta tafi da kayan kicin. Kicin ɗin babba ne a shirye tsaf. Ta wanke duk kayan da ta shigo da su ta ajiye inda ta ga ake ajiyewa. Sannan ta goge inda ta yi wanke-wanken. Ta ɗau wani plate ɗin ta fita zuwa falo. Zogalen da Mami ta fara ci ta ajiye, Kalisa ta duka kusa da zogalen ta ce, "In rufe wannan?" Mami ta ce, "Okay." Rufe zogalen ta yi da plate ɗin hannunta, sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da kallon tibin da take. Kalisan na falon Mami har kusan ƙarfe 10 tana kallo, har sai da Mami ta kalle ta ta ce, "Ba za ki tafi wajen mijinki ba? Kin san ba shi da lafiya." Kalisa ta sauke kanta, sai kuma ta miƙe a hankali ta ce, "To, sai da safe." Mami ta ɗau ƙaramin warmer ɗin da ta ajiye waje zogale, ta miƙa ma Kalisa ta ce, "Ki kai masa ko zai ci." Kalisa ta amshi warmer ɗin ta mata godiya sannan ta ce, "Sai da safe." Ƙofa ta nufa ta fita daga falon. Nan gaban ta ya dinga faɗuwa, ta dinga zazzare ido kar ta haɗu da Walid. A ɗarɗar ta isa ɓangaren Je, tana waige-waige, ta shiga falon da sauri ta kulle ƙofar da mukulli. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 84. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.